Jiki har in wani ya ce, "Kai malam, diba ba ku ja hankali ka ca," to wani abu na don kaga ya wuce da ba na kai yanzu har abin ya zama ya fara zaman majiki. Shi ba a son kana zama wuraren da aka samu, don za a kai sadda in an yi saƙon ranka bai ɓaci. To yana cikin alamar da ka nuna imaninka ya ragu, ya zan ka ga an saba ma Allah ranka bai ɓaci ba. Misali, ka bi hanya ɗai ka isko group cikin unguwar wasu sun zauna suna shan daga, ka ji ranka bai ɓaci ba, to alama ta nuna wallahi ka binciki imaninka. Kamata ana saba ma Allah, sai dai in baka da yadda za ka yi. In kana da yadda za ka yi, to sai ka yi ƙoƙari mi za ka kawo. Kuma in za ka kawar da ɓanna, ka san cewa in ka kawar da ita ba za ta kawo wadda ta hita ba. Don kaka kawar da ɓanna kuma a kawo wadda ta hita. To in ka san za a kawo wadda ta hita, to gara ka bar waccan ta ci gaba. Wannan yana cikin wato fahimtar yadda usulubin da'awa yake. Kuna fahimta? Misali, mutane na suna can suna waziha, sun aza ɗan ƙyallinsu suna ta waziha su, sai ka ce wallahi bai yiwa. Ya muna nan muna ta karanta ayoyi da hadisai muna cewa ba daidai na ba, sai ka zo kawai ka koki kyallen kai ya sai ka abin nan. Jibi sai wani ce ya ba da shagon a gine musu ya zama nan zawiyata. Don Allah ba gara ka ba su da kyallen nan ba, yau da gobe kura ta yi musu yawa su wace su ba mu wuri. To dole in ka ga akwai munkari wanda bari nai shi yahi sama da kawar da shi, amma in ka san zaka kawar da shi ba a komi, to shikenan sai ka kawar da shi. Kuna fahimta? Misali, ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, musulunci shi yake ɗaukaka, ba a ɗaukaka akan musulunci. Sai Annabi ya sunanta muna inda za ka haɗu yanzu da arni bisa hanya, to shi ka jayewa, kai baka jayewa, dole ka mace shi gehen hanya. Kuna fahimtar yadda abin yake? To amma yanzu sai ya zama ga wani arne na ya kama hanya, kuma kaftin na na soja tare da tawagati. Kai ko ka tashi ga taɓa na hadisi, ka ji hadisi, ga ɗagaggen wando. Yanzu don Allah mace shi za ka yi sama hanya? In ka mace shi sama hanya, mu kan jama bala'i, saboda munkarin da zaka jawa yanzu ba kai ba, duk wani mai taɓa ni ka ji hadisi da sun gane kashi da su bashi. Kuna bayyana? To dole ka fahimci cewa abu kaza munkari na, amma bari ne ya kawar da shi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Ka tashi dan masallacin nan, maimakon ka kama hanya nan, sai ka ce a kana son ka biya kasuwar kana haka, sai wani abu, sai kai wanwai. Yanzu da kai wanwai kawai sai mota yan sanda ta tare ka, kai kawo, sai ka tsaya. Ya an kai ga wallahi da wurin wa'azi nake yanzu nan, Malam Murtala ya gama tafsiri. A to mu mu da Malam Murtala, kai akwai 5,000 nan? In babu 5,000 shiga, sai ka ce wallahi la'anallahu rashi wal murtashi. Wallahi babu ruwansu da maganar rashawar ka, kai ka za su yi, kuma kila sai ma an so ka 50,000. A'a, yanzu ka cire 5,000 ka ba su. In ka ba su 5,000 an samu yar karamar banna sama da ka samu ba da 50,000 can. Kuna fahimta? To dole ka kula da wato abubuwa da suke faruwa a zamanin ka. Abu kaza banna na, amma wannan ɓannar barinta ya fi kawar da ita, sai ka batta. Amma kana iya kawar da ita ba a yi komi ba, to wajibi na gare ka ka kawar da ita. Ina fatar kun fahimta. To kenan to sai mu tsaya nan. Amma dai abin da nika so in ja hankalinmu da shi, abubuwa na kamar guda biyu. Abu na farko shine yadda kun ga muna karatun ga, ya kamata mu riƙe haka nan, kowa annan mu taho yadda muke tahowa. Wato karatu ba harkar yayi ta ba, ba fashion na ba, ba a ca in wane bai nan ban zuwa, saboda shi ko Allah sai ya kashe wannan ko ya sa mai rashin lahiya. Saboda haka kowa annan saƙon na aka sun dai a taho a iyar na manzon Allah, tunda Annabi ya ce ballighu anni walau aya. Abu na ƙarshe da nika so in yi muna ishara shine duk bala'u'ukan da kun ga suna faruwa, Annabi ya daɗe da bayani. Akwai hadisai, amma zai muna ishara ga hadisi guda wanda Imamu Abu Dawuda ya fitar, bakan damin hadisi, hadisin Sauban. Sauban ya ce da kunne na ni ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qasatiha. Qala qa'ilun wa min qillatin nahnu yawma idhin? Qala bal antum yawma idhin kasirun walakinnakum gusa'un ka gusa'is sayl. Wala yanzi anna Allahu min suduri aduwikum al-mahabata minkum wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum al-wahana. Qala qa'ilun wa mal wahanu ya rasulullah? Qala hubbu dunya wa karahiyatul maut. Kakka daɗa kaka ƙara wannan abin da manzon Allah ya kwaɗe cikin wannan hadisi. Malam Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne sahihi, ma'ana ingantaccen hadisi na. Annabi ya ce yushikul ummamu an tada'a alaikum, an yi kusan al'ummomin kafirai su yi muku taron dangi. Sun yi muna ko ba su yi muna ba? Yau duk ƙasashen duniya in ka ji sun yi sun haɗu wani sun ce dan ta'addana, ba kowa na ba, musulmi na. Duk inda ka ji suna cewa terrorism kaza kaza, a don Allah cikin su akwai yan ta'adda ko babu? Misa ba ku jin ana faɗin su? To duk inda ka jiya, kuma ko a ƙasar mu Najeriya, duk sanda ka ji an samu wani idanu, To musulmi na ko musulmi kuma ahli sunna. Yanzu gwamnatin Najeriya ta hi ganin matsalar Murtala Asada sama da Bello Turji. Yau Murtala Asada yan magana kaɗan sai ka ji jami'an tsaro kuskusu ana neman ka. Ana neman don Allah, Bello Turji na nan ko bai nan? To duk wani ahli sunna kuma target yana kai ne. Saboda ni? Saboda ahli sunna su suke zuwa su yi bayanai filla filla, kuma da ikon Allah saƙon ya kai inda ake son ya kai. Don haka manzo Allah ya ce yushikul ummamu an tada'a alaikum, al'ummomi na kafirai an yi kusan su yi muku taron dangi, kama tada'a al'akalatu ila qatati, haka kamar yadda masu cin abinci suke taruwa ga kwanon cin abinci. Ya masu cin abinci suke taruwa ga kwanon cin abinci su? Kowa ya sa hannu ne. Wallahi haka kafirran duniya za su wa musulmin duniya. Duk wanda kaga ana sakan ma huska, a ƙarya ne, ba su son ka, tunda Allah ya faɗi ba su son ka. Kama tada'a al'akalatu ila qatatiha. Qala qa'ilun wa min qillatin nahnu yawma izin. Wai sannan ba mu da yawa mu musulmi masu cewa la ilaha illallah, ba mu da yawa? Annabi ya ce bal antum yawma izin kasirun. Wannan lokacin kuna da yawa, har ma kuna cewa ku an majority cikin mutane miliyan 200 da wani abu da ake ƙari. In an kasa ku an biyu bisa uku, jihohin ku na arewa jihohi 19 na, duk mafi yawan su musulmi na. Amma manzon Allah ya ce walakin nakum gusa'un ka gusa isaili, kuna da yawa sai dai tunkuɓa kuke. Me tunkuɓa? Yayi, shara, tuka. In kana son ka gano abin da ake kira gusa'un, in an yi ruwan sama ka zo bakin gota. Ruwan sama zai kwaso haki da ledodi da komi sai ya shahi gota, sai ka aza cewa takawa za a yi in baka sani ba. Kana takawa mi za ka yi? Kwaɗawa za ka yi. Haka musulmin duniya za su kasance. Don Allah mun zan haka ko mun zama? Yanzu don Allah muna cikin kaskanci arewacin Najeriya ko ba mu ciki? Muna da manya ko ba mu da? Muna da manyan 'yan siyasa, muna da manyan malamai, muna da manyan sarakuna, amma tsakaninku da Allah dukkaninsu suna da wani tasiri ga gwamnati? Ba su da tasirin komi. Duk wani ɗan siyasa da ka sani, shi yasa har ga an bar mallamai da aikin. Ba wani ɗan siyasa ko sanata ko ɗan majalisar tarayya ko gwamna wanda addinin musulunci ya damai. Don haka cin kashin da aka wa musulmi, a kashe su yau, a kashe su gobe, ba mai zuwa ya gana da shugaban ƙasa cikin su ya buɗa ma shugaban ƙasa wuta ya ce kujerar da nake sama ta gwamna, wallahi jiha ta ko ka tashi tsaye a yaƙi 'yan ta'addar da kashe bayan Allah, ko in hita da jam'iyyar ka in batta. Ba wani gwamna da kawai shugaban ƙasa haka. Duk wanda ya zo abin da ya ga ranka daɗe ya kamata a ɗan ƙara min wani abu jiha, a ƙara mai shi ne kawai a bashi kuɗi. Manzo Allah ce walakin nakum gusa'un ka gusa isaila, kun zama tunkuba, yayi, shara, ba ku da wani tasiri, kun yi kowa yawa kam. In an ka gani dandazon ku kuna musulmi, amma ba a jin motsin ku sai maganar ganin wata. In ganin wata ya tosa nazara ku nan ku kawar ku kunya. Hakkin ganin wata, to hakkin kashe mutane fa yan labai. Ana kashe mutane Sokoto, ana kashe su Zamfara, ana kashe su Katsina. Ga ƙungiyoyin kan nan sauran waɗanda ba mu ba duniya suka hituwa suna nuna maga abin da ka faruwa. Wani na iya cewa to ai shi sarkin musulmi ba hannu ne tsaro yake ba. Don Allah akwai wanda ya ce hannun sarkin musulmi tsaro yake? Mu abin da muka ce kawai koke na al'umma tai ya rinka hitowa yana hudin ga haƙuƙuwan da ake ciki, ya gani wallahi in wani ya taɓa in ba mu tsone mai idanu ba. Amma ya yi shiru, an kashe mu yau, an kashe mu gobe, bai ce komi ba. Shassa har waɗanda ba mu ba sun kaga wata dama na suna maganganu gare shi, ko babu yadda mun ka iya, tunda abin da za su waɗi kai ka san ba ƙaryata ba, sai dai ka ce ba su mutunta ba. To shi bai mutunta al'ummar da yaka jagoranci ba. To shi na an samu bahwadi ɗan naira ta yawo wala ba mu yadda mu, to in ba ku yadda me za kai? Wallahi dai ka san ba abin da aka iya Murtala Asada sai dai a bar ma Allah. Ni wallahi abin da na ɗauka yana cikin jarabawar da Allah ya wa 'yan siyasa wannan lokaci, sai ya samu wasu ya aje su wurin lukuwa saboda ɗaya su yi maganin su. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa walakin nakum gusa'un ka gusa isail, tunkuba yayi shara kamar tukar gebe, irin yayin da gebe ka ɗauko shine gusa'un ka gusa isail. Sai manzo Allah ya rantsuwa, mu kuma manzo Allah bai rantsuwa ba, mu mun yadda. Manzo Allah ya ce wala yanzi anna Allahu min suduri aduyikumul mahabata minkum, ina rantsuwa da Allah sai Allah ya cire kwarjinin ku ga zukatan makiyan ku, ba ku da wata kima, duk dandazon ku ba ku da kima komi. Yanzu duk sarakunan arewa ba su isa su yi matsaya guda su ce ma shugaban kasa ga abin da ake so ba. Saboda ni? Saboda makiyan mu sun riga sun kwaci abin, abin yana hannunsu sai abin da sun kaga dama. Abin da zai baku misali, duk wani malami arewacin Najeriya yayi magana akan shugaban INEC saboda ya hito ya bayyana kiyayya ta ga hili, amma wallahi shugaban kasa ko kallon mallaman nan bai ba. Kuma yanzu wannan na za a tashi campaign ya to ya ce yana neman mallamai su yi bayani akai ne, kuma kaga mallami yana ta huɗu yana zanzana kamar dan tauri. Mu har yanzu muna nan musulun. To yanzu dai ba ka fara ce muta yanzu dai ko kai an Musailamatul Kazzab shugaban makaryatan duniya, ka san maganar musulun musulun yaudarar addini ɗaya ta yi arewacin Najeriya, ko ba ta yaudarar addini ba? Kusan akwai wani kaman shekara guda na taba ina magana ina taba gwamnatin, na ce to ai shi wannan malamin da ka wannan magana ai da shi an haka musulun musulun. Na ce to ai credit ka bani kenan, da ni an ka kawo su ga sun yi zalunci ne ta waye, ban zama dan Allah ya baku mu samu ba. Don wallahi kai ka san gwamnatin musulun musulun inda Murtala Asada zai goyi bayan ta duk abin da ya kaso suna yi mai. Amma wallahi na hiso in mutu babu likahunan tubu ɗaya da in Gusa'un ka gusa'i sayli wala yanzi anna Allahu min suduri aduwikum wal mahabata minkum. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum al wahana. Wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Ga ku amma ba ku da umfani, ga ku kamar susu, ga ku da yawa da komi dandazon ku arewa. Yau fa arewacin Najeriya fa yau duk wanda sun ka ce ya zama shugaban kasa, da iko Allah shi zai zama shugaban kasa. Amma sai a zo a yi ni a saye mu da yan kuɗin da ba su kai sun hakawo ba, a saye incin mu, a saye mutuncin mu. Wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum alwahan. Wani ya zabura saboda su mamakin suka wai haka za ta kasance ga musulmi su lalace haka. Wani ya zabura ya ce wa mal wahanu ya Rasulullah, menene raunin ya manzo Allah za a lalace haka, a kashe mu yau, a kashe mu gobe, ana ta kashe mu, mutanen mu ba su iya cewa komi, a kashe mu, yan siyasan mu ba su iya magana, sarakunan mu ba su iya magana, malamai ma ɗaya ɗaya ku ɗaya ke iya magana cikin matsalar. In ma an kaga kana da dama dama ko kana ƙarƙashin wata ƙungiya, kana magana akan harkar, kana magana akan shugabanni, aka ce kai zauna, an yi mita, an dakatar sheka. Mista za a dakatar sheka saboda kakkatare inda dan wani abu ka shigowa, gumi na tahowa, kujerar hajji na tahowa, yana aiko yan kuɗi, ya zaka soke shi? Ya kuke tsammani inda Murtala Asada ƙarƙashin wata ƙungiya yake? Ya wallahi mitin na gaugawa ba sai an ce komai ba, kwamiti ya yi mitin, baya da mutunci, bai girmama wa an manya manyan banza barayi. Don haka manzo Allah ce wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum, wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Wani ya tambaya menene raunin ya manzo Allah? Sai Annabi ya ce hubbu dunya wa karahiyatul maut, sun duniya da kyamar mutuwa. Me sun duniya? Shi ne kana dibin dan abin da za a kawo wa. Kun san cewa akwai malamin da in yayi huɗu ba, yayi wata magana, wani dan siyasa ka koma ya kira shi ya ce maganganun nan da ka ya ce ranka da jibi ana gyarawa. Don Allah wanga ba gara mutuwa ce da haihuwa ce ba? Wallahi gara bare irin wanga da haihuwa ce. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce hubbu dunya wa karahiyatul maut, da kyaman mutuwa. Mafi yawa wasu to ai an ga abin nan mutuwa za kai, ana iya zuwa a laɓe a halbe ka. Kaga Malam Jafar, kaga Malam Albani. Don Allah mutuwan Malam Jafar akwai wani mumini da bai son irin ta? Mutuwan Malam Albani Zaria akwai wani mumini da bai son irin ta? To muna roƙon Allah ya kare muna azzalumai, waɗanda miyagun Allah ya kare su. Allah ya kawo muna mutanen kirki waɗanda za su taimaki bayin Allah su yi yaƙi waɗannan 'yan ta'adda. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.